Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙorafi ya karɓu, barista ka kiyaye, in ji alƙali. Haƙuri ya bayar ya sabunta tambayarsa, wace irin alaƙa ce tsakaninka da Soyayya daban da kasancewar ta matar ɗan wan mahaifinka wanda kuke gida ɗaya? Babu abin da yake tsakaninmu kuma babu abin da ya taɓa haɗa mu. Ko da ko tarayya ne akan yin satar wuce hankali a kamfanin kawunka, ita kuma surukinta. Hannuwa Jamal ya ware masa, kaga malam, bari na yi maka gwari-gwari. Akwai wayoyi na a hannun lauyata, kuma tana da kwafi na duka shige da ficen kuɗi da na yi a bankunan da nake ajiya. Idan na saci kuɗaɗen nan a fiddo su kowa ya gani. Banda bankunan nan guda uku, ba da account a wata ƙasar domin yayana ya hana, mamanmu ta yarda na buɗe. Saboda ni ina ɗan shan ƙwayoyi ne, yana son tara duk wata hanya da zan samu kuɗi mai yawa a hannuna. Rintsa ido Tauhida ta saboda wannan magana, tamkar Jamal ya daɓa a cikin sauka ne. Faɗin cewa yana shan kayan maye ya ba wa abokin karawarta wani lasisi ne na musamman. Iliya kuwa sai gashi yana faɗa wa kotu cewa ta kula da kalaman Jamal. Rashin wadata shi da isassun kuɗi neman sayan ƙwaya ya sa shi haɗa baki da su su saci kuɗin kamfani. Ina da jaya mai shari'a, barista yana canza amsar da wanda nake karewa ya bayar. Bai karɓi ƙorafin ba kamar yadda ta zata, sai umarnin ci gaba da aka bashi. Ya mai shari'a, ina da shaida da ta tabbatar min da cewar wata guda kafin wannan satar, mahaifiyar Jamal ta umarci mai kula da asusun makarantarta da kada ya sake barin Jamal ya taɓa mata kuɗi. A gefe guda kuma abokansa sun ce ya shiga matsi na rashin kuɗi saboda gida da ya saya, kuma yana buƙatar kayan maye. Wannan shine ya zama motive ɗinsa na yin sata. Hajiya Manga da Jamal sai da suka girgiza da wannan jawabi. Magana ce da suka yi da accountant ɗin cikin sirri, ashe yaron Alhaji Audi ne bata sani ba. Sallamar Jamal aka yi, aka nemi accountant ɗin ya sake jaddada shaidarsa. Damar yi masa tambaya aka ba wa Tauhida, ta dawo gabansa ta tsaya. A matsayinka na accountant ɗin makarantar Hajiya Manga, me ya kai ka fitowa da wannan maganar da nake tsammanin cikin sirri kuka yi ta da wadda kake yi wa aiki? A sani na ganin mutum kamar Alhaji Audi abu ne mai matuƙar wahala. To ta wace hanyar ka bi domin isar da wannan sako? Inda ya so mai har barista Zakari ya yi korafi akan yanayin tambayar, kuma korafinsa ya karɓu. Kotu sai ta buƙaci Hajiya Manga ta fito ta kare wannan batu. Tauhida ce ta fara yi mata tambaya akan gaskiyar abin da ya faɗa. An yi haka saboda da gaske abu ne da mutane suka sani Jamal yana shaye-shaye. Ni da yayinsa sai muka daƙilar da hanyoyin shigar kuɗi asusunsa domin ya daina. Na koma ba shi 5,000 a wata, amma zan cika masa wayarsa da kuɗi, kuma motocinsa duka biyan kullum ya dawo gida kafin ya fita zan sa a je a yi masa full tank. Sutura da sauran kayan buƙata yayansa yana turo masa duk wata, saboda haka bai rasa komai ba. Tarar barista Zakari ya tashi yana tafa mata. Hajiya, mun gode da wannan hoto da kika haska mana akan ɗanki. Ya jiya yana kallon mutane, ya jama'a, ku duba wannan lamari da kyau. Matashi kamar Jamal mai shekaru 30 wanda ya saba riƙe kuɗi kuma ya tashi a gidan Alhaji Audi, a ce an datse hanyar shigar kuɗi hannunsa lokaci guda, mai ake tsammani? An takura shi, dole ne ya nema a kansa mafita, to ko ta wani hali kuwa. Jawabinsa ya yi tasiri, sai gyaɗa kai mutane ke yi kamar kadangaru da tsakar rana. Manira da Nana abokan Jamal Tauhida ta nema domin su ba da shaida akan sa game da jiran susu da aka ce yana yi a gidansa na Jabi ranar da ta caka wa Shamsu wuka. Jamal ya ce, ke ce kika sanar da shi halin da gidansa yake ciki washe garin faruwar lamarin nan. Ina so ki faɗa wa kotu gaskiya domin wanke shi daga zargin da ake yi masa. Sun koyar da kaina na ta yi ta ɗago sai ga hawaye shaɓe-shaɓe, muryar tana fita da ƙyar ta ce, da farko dai a matsayinki na musulma bai dace ki kira ni abokiya ko ƙawar Jamal ba. Babu wata abota tsakanin mace da namiji face ta soyayya. Jamal saurayina ne wanda na zubar wa ciki sau biyu. Shi ya koya min shan kayan maye, kuma gida da ake ta magana a Jabini ya saya mawa. Nana, kina da hankali kuwa? Nan fa kotu ce kike min ƙarya. Jamal ya ce cikin ƙaraji da gushewar hankali. Kuka ta saka da ƙarfi ita ma, ka bar na faɗi gaskiya ko za ka samu sassauci albarkacin ɗan da ke ciki na. Ta dubi Tauhidar da ta yi mutuwar tsaye. Barista, da gaske Jamal ya yi sata, amma saboda ya inganta rayuwata da ta abin da ke ciki na ne. Hajiyarsa ba za ta taɓa karɓa ta ba, shi yasa ya zaɓi wannan hanyar. Daren da abin ya faru ina kwance akan kirjinsa matar can ta nuna susu, ta kira shi ta ce mijinta ya gane me ya Me ya kama ta ta yi. Shi kuma ya ce ta yi duk abin da zai tseratar da shi da ita. A zaune muka kwana muna jiran me zai faru, sai ga Munira ɗauke da mummunan labari. A surtaccen murmushi Alhaji Audi da Alhaji Ali suka yi suna farin ciki da kin bijire musu da Nana ta yi bayan garkuwa da kanwarta da suka sa aka yi. Takardun gidan ta miƙo wanda tabbas sunanta ne a jiki da sa hannun Jamal na mallaka mata gidan. Sai kuma takardar yarjejeniyar tsakaninsa da Susu na yadda za su kasafta kuɗin, kowa ya ɗauki kaso 50 cikin 100. Hannu na rawa Tauhida ta karɓa ta duba, sai ta ji gumi ya karyo mata. Daga bayanta cikin akwatin shaida Jamal yake tsaye yana ta ihun ƙaryata Nana. Karɓar takardun aka yi aka miƙa a alƙali, ya ce kafin zama na gaba za a gabatar da ingancin su. Jamal harowa ya daga inda yake tsaye, sai ganin sa aka yi ya tafi wuyan Nana tana kakari. Arkam da Hajiya Munga tsaye suka tashi suna kiran sunansa, bai juyo ba. 'Yan sanda ma da suka kasa raba sai suka shiga dukansu ko ta ina da kulki. Abin ban tausayi, hanci da bakinsa suka fashe. Alƙali ya ba da umarnin a tsare shi har zuwa zama na gaba. Saboda wannan abu da ya faru, kotu ta ɗage sauraron wannan karar sai nan da kwanaki 10. Yar gudumar sai ya buga ya tashi ya tafi. Kallo ɗaya Tauhida ta yi wa Arkam da nannansa, ta ji wani irin yanayi mara daɗi yana ɗibar ta. Idan aka kulle Jamal, haƙiƙa ba ta da idon kallon mahaifiyarsa ko idon zaman aure da yayansa. Nana ta shammace ta a yau domin ta sauya kalamanta gaba ɗaya. Sai kuma barista Zakari, wanda ta ƙara tabbatarwa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne a tsakaninsu. Ya fi ta ƙwarewa nesa ba kusa ba. Tana buƙatar yin amfani da kwanaki 10 nan ta samu ƙwararan hujjoji kafin a sake zama. Da wannan tunanin ta fice daga kotun kafin kowa ya ankara. Arkam ko gani da kyau baya iyawa, yana riƙe da Hajiya Manga a bayansa, kuma ƴan uwansa da Shahid suka fito tare zuwa bakin motar da za a saka Jamal. Kuka sosai Hajiya Manga take yi, Jamal ya dinga yin Allah wadai da halayyarsa wadda aka yi amfani da ita wurin cutar da shi. Gashi ya sanya mahaifiyarsa kuka. "Ni ba ɓarawo ba ne," kaɗai yake cewa duk 'yan jaridar da ya yi masa tambaya game da abin da ke faruwa. Kaduna State. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara wurin jin bayanin da mai labarai take karantuwa a tashar Liberty TV. Tsigar jikinsa sai da ta tashi lokacin da idanuwansa suka sauka akan hannuwan Jamal da ke ɗaure da ankwa. Daga can bayansa fuska na nuni da tashin hankali mara misaltuwa. Arkam ne rungume da mahaifiyarsa Hajiya Manga tana kuka. Tamkar wanda ya kwashi tsawon sati yana fama da zazzaɓi haka yake jin duka jikinsa. Kuka yake sanyi ko zai samu sauƙi a ransa, amma ya kasa. Hawayen Jamal a lokacin da yake cewa shi ba ɓarawo ba ne yana kallon kyamara kamar yana magana da shi sun tsaya masa a rai. Jaridar Daily Trust da ke gefen sai ɗauka yana shafa fuskokin Arkam da Jamal wanda aka ɗauka a ƙofar kotun ajiya da aka yi zaman. Turo ƙofar falon nasa da ƙarfi aka yi tare da sallama 'yarsa ta uku wadda ta kasance ita kaɗai ce mace cikin jerin 'ya'yansa. Jaridar ya yi saurin rufewa ya zauna a kanta, sannan ya kashe TV ɗin ya hau danna waya. Wadda ta shigo ta riga ta ga duk abin da ya sai ta murmusa kawai ta shigo tana bubbuga kafafu da alamun ɓacin rai. Sanye take da siket na atamfa, daga sama kuma kayan bautar ƙasa ne, shirt da jacket, dan mayafin da ta yafa ta ɗora hular a sama. Takalminta mai tsini sai ka yi mamakin yadda take tafiya a kansa har take jan kafa da gayya. Mutumin sai da ya kalle ta ya girgiza kai yana dariyar da iyakar ta fatar bakinsa. "Idan kika murgwada kafar sai mu huta da waɗannan takalman masu kama da kayan aljanu," cewar mahaifiyarta tana shigowa falon ita ma. "Ke da Abba sai ku dinga kama kamar ɗauka na don na san gidan nan babu mai ƙaunar Kafa Auta sai ku." Daga ita har momin tasu sai suka zuba wa uban ido, domin in dai ta kira kanta Kafa Auta sai ya musanta ya ce babu wanda ya kai Akaram ɗinsa. Da ido suka yi magana sai budurwar ta tashi ta ɗauke remote ɗin TV ta zauna a gefensa. "Wash Abba, na gaji wallahi. Sannan kin kusa gama sabis ɗin nan dai ki huta." Ya iya cewa babu walwala a tare da shi. "Dai na kira mata hutu, aure zan mata. Sa'annin Ammi nawa ne a gidan miji? Wasu ma har da zuriya," cewar momi ta kifta mata ido inda suka kalli gefen jaridar da ya zauna da ya bullo. Dariya Amma ta kunna TV ɗin tana cewa, "Abba, yau a ofis ɗinmu ana ta hirar kes ɗin Karam Holdings da wani." Wuf ya ƙwace remote ɗin ya kashe TV ɗin, zufa na tsatsafo masa. "Tashi ki je ki huta." Zarar remote ɗin ta yi daga hannunsa kamar bata ji shi ba. "Ni dai Abba makalla." "Amina," ya daka mata tsawar da momi ɗin ma sai da ta razana. "Ki tashi na ce kafin na saba miki." Da takalmi ɗaya ta fita a kiɗime, mahaifiyarta tana take mata baya bayan ta jefa masa hararar da bata saba ba. Yana jiyo kukan yar tasa da ya saba lallaɓawa kamar kwai, ya kasa tashi ya bi bayan su. Tunanin yadda zai taimaki Hajiya Manga, Arkam da uwa uba Jamal ne kawai ya mamaye kwanya da zuciyarsa. A ɗakin matarsa Hajiya Mukarrama kuwa Ami ke kuka, uwar na rarrashinta.
Momi, wallahi Abba yana cikin damuwa tun ranar da aka fara sanar da satar da Jamal ɗin nan yayi da matar yayansa. Yanzu kullum cikin shan maganin hawan jini yake. Hajiya Munawwara ta ɗan cije leɓe sannan ta ce, tashi zaki yi ki tafi wurin baba ki faɗa masa. Na iyayi na yaƙi cewa komai, idan na matsa ma sai farfaɗiyarsa ta tashi. Ni ban san me yake ɓoyewa ba, amma wallahi za a yi ta ta ƙare wannan karin. Ta doka cinya tana jijjiga jiki. A tsorace Ami ta ce, Momi, ba dai cewa zaki iya sake ki ba ko? Dariya tambayar ta ba wa Hajiya Munawwara ta ce, sai dai mu tada gidan nan, amma ni da abban ku auren zoben kaza muka yi, ana iya yaji amma babu saki. Amma ta share hawayenta tana taya mamanta dariya. Su biyun kamar ƙawaye suke, abokan shawarar juna. Hajiya Munawwara irin matan nan ne masu surutu daban dariya. Idan ana taro na dangi ko ƙawayenta bata samu zuwa ba sai kaji ana kiran sa Lami. Lami ita ta kitsa wa Ammi abubuwan da za ta faɗa idan ta je kai ƙarar mahaifinta inda take jin an isa da shi. Da kukan ƙarya ta fito daga mota da ta isa gidan tana ɗaga murya. Sai ga tsoho ɗan tukub ya leƙo ta tagar ɗakin sa a sama yana cewa, waye taɓa ta? Abba na ne, ta amsa masa tana ƙara kyaɓa baki. Da sassarfa ya fara bin benen zai sauko ya tare ta matarsa, ita ma tsohuwa sosai, ta biyo bayansa tana cewa ya ba a hankali. Kamar baka san halin Amina ba, kila wani abin ta yi mata faɗa. Rai a ɓace kamar ita ta karzo man ya ce, ko ma ki yi zaman ki, ba gayyatar ki na yi ba. A tsakar ma keken falon da ya wadatu da kayan more rayuwa suka haɗu. Amma ta zauna ta soma faɗa masa halin da abbanta yake ciki tunda maganar shari'ar gidan Karam ta fito. Da kukan ƙarya ta fara ta koma na gaske domin ba ƙaramin damunsa canzawarsa ta yi ba. Shiru tsofaffin biyu suka yi na ɗan lokaci goyoyinsa a sake. Ba wannan ne karo na farko da suka fara tuntuɓar mijin 'yar tasu game da alakarsa da Alhaji Audi Karam ba. Yana cewa ba su haɗa komai ba. Kira min yayanki, baba ya umarci jikarsa ta wurin autarsa Munawwara. Cikin kankanin lokaci ta haɗa su a waya da yayanta Khalil. Ba wata doguwar magana ba ce illa umarnin ya bar duk abin da yake je ya ɗauko mahaifinsa ya kawo shi yanzun nan. Khalil na jin haka ya san babu lafiya. Jabir mai bin sai ya kira ya faɗa masa, suka fito daga ofisoshinsu tare zuwa wurin ijiye motoci, kowa ya shiga tasa. Da yake ma'aikata ɗaya suke, da isar su gida suka haɗu da motar Momi a bakin gate. Akram zai kai ta gidan baba. Momi, ina zuwa? Jabir ya leƙo da kai ta taga yana tambayar ta. Gidan mu zani, ku faɗa wa abban ku na yi yaji, idan ya ƙi yarda ya biyo ku. Ashe abin zai zo da sauƙi. Akwai wata lakcaran mu bazawara muna ta tausayinta ta rasa miji. Zan yi mata tayin naki tunda ba kya so, in ji Akram har da ɗauko waya. Rankwashi mai rai da lafiya Hajiya Munawwara ta sakar masa, ya ce ya fasa kai ta ta haifi wani autan. Haka ya fito daga motar, tana kiran sai ya koma bayan motar Khalil ya zauna. Sai ka zo ka kai ni uban yan tambaya tunda ba ka kurar min direban, ta ce da Jabir. Ta sa motar tasa motar ta koma ta ce da Akram ya jira haɗuwarsa a gidan baba. Suka wuce. Sai da ya ga tafiyar sai mayar da ta ɗaya motar ciki. Haka gidansa yake, taron 'yan barkwanci ne fal a cikinsa. Idan Hajiya Munawwara da 'ya'yanta na raha ko faɗa sai cikin kaya kusa kullewa. Khalil ne kawai mai halin mahaifinsa, bai cika surutu ba. Su dai bar su da yawan fara'a. Abban nasu bai yi mamakin kira daga suruki kuma uba ko a ce kaka a gare shi ba. Ana isar masa da saƙon da kuma na matarsa ya tashi suka tafi. Yau dai ya san ba shi da mafita a gaban Baba Halilu. Inna ya fara gaisarwa ta amsa da fara'a kamar kullum da suka isa. Yana buɗe baki da niyyar gaishe da baba ya dakatar da shi da hannu. Ka riƙe gaisuwarka har sai ka faɗa min abin da nake son ji. Idan kuma kana ganin har yau ni Halilu ban isa in san gabanka da bayanka ba, to a gaban 'ya'yanka ina mai umartar ka daga sakar min 'ya. Wani irin zaman 'yan bori Hajiya Munawwara ta yi gaban mahaifinta ta fashe da kukan nadama. Kai wa Allah baba ka bar mu mu karasa tsufan mu yadda ka ci naka tsufan da inna. Muna shirin ɗaukar jikan fara, saboda Allah da Annabi kake neman kira min zawarci. Gote gote da ni sai kai a dinga cewa Munawwara ta fito ana sallama. Idan mutane ba su gane ba a ce babar Khalil wanda matarsa take shirin haihuwa ko yau ko gobe. Fata hanci ta yi da gefen mayafinta tana kukan gaske, ta dubi yaranta, tunda abin ya zo da haka ku tashi mu koma gida kawai abin na magana. Dan idan kuka sake babanku ya kashe min aure yaro zan samu a yi biki na zamani in kunyata ku, kun ji na faɗa muku. Su duka hudun hankulansu sun tashi da furucin baba akan abbansu, amma tana fara magana babu wanda bai dara ba har shi mijin nata. Baba ya ɓata rai ya zungure ta da sandarsa, kin ji daɗi kin ɓata min shiri. Ni na yi don ya tsorata ke kuma 'yar ina da miji zaki nuna min matsayina.
Au, ai da ka kifta min ido, wallahi gani na yi ka haɗa rai, na zata da gaske kake. Sai ta rufe baki tana murmushi. Baba Halilu ya jira suka gama dariyarsu sannan ya ce, Jamaluddini, ba ni hankalinka a nan. Kai Abba ya ɗan ɗago amma ya kasa haɗa ido da shi. Ka dubi girman Allah da darajar zuri'ar da ke tsakaninka da matarka, ka faɗa mana abin da kake ɓoyewa. Kada ka manta lokacin da kuka kai ni asibiti Amerika shiru na yi, ban faɗa wa kowa rashin zaman jinya ta da kai ba. Yawan bin wani ɗan iskan mawaƙi mai yawo da kitso ka dinga yi, ko ba haka ba? Ɗanka Ibrahim ya nuna Khalil da kansa ya faɗa min da na sa shi bibiyar ka saboda rashin zaman ka a asibitin. Hawaye ne ya zubo wa Abba da ya ji zargin da Baba Halilu ya yi wa Arkam. Baba, kada ka zage shi, gara ka zage ni sau dubu akan ka zagi wannan yaron. Kallon mamaki suke yi masa baki ɗayansu. Hajiya Munawwara sai cewa ta yi, ko dai yana da ɗan da ya haifa kafin ya aure ta. Idan ɗan aure ne zan ci gaba da zama da kai, amma wallahi idan na kafin a shafa fataha ne sai ɗan aure ne. Munawwara, kada ku aibata wanda ba ku sani ba. Rayuwa ce ta mayar da shi haka ba dan yana so ba, ya ce murya na rawa. Kowa ya kula da sanyin jikinsa da rudanin idanuwansa. Hajiya Munawwara duk bakinta sai ta kasa furta komai saboda amsoshinsa sake shigar da ita duhu suke yi. A karo na ƙarshe zan sake tambayar ka matsayin iyalin Alhaji Audi Karam a gare ka. Idan amsar ba za ta samu ba kana iya tafiya, amma babu 'yata kuma ban da jikokina. Ɗaya bayan ɗaya ya kalli mutanen da suka zama ahalinsa rana guda, sai hawaye wani na bin wani. Buɗe baki yana da niyyar magana ya ji an sarƙe masa harshe kamar yadda aka saba. Bai haƙura ba ya sake buɗewa, sai jin hannu ya yi a wuyansa kamar ana shaƙe shi. Maiwacin halin da yakan samu kansa a duk lokacin da ya yi nufin fallasa sirrin rayuwarsa ya shiga. Matarsa da danginta ba san me yake janyo masa fitar yawu da sankamewa ba lokaci-lokaci, sai suka ɗauka farfaɗiya gare shi. Magani a yi na Hausa a yi na Bature, amma sai dai idan bai yi niyyar faɗin gaskiya ba. Yanzu ma mimmiƙewa idanu a waje yana ta kakari da neman tauna harshensa. Cikin zafin nama Jabir da ya rasa abin tokare shi ya sanya hannunsa a cikin bakin daga kwancen ya ji azaba mai raɗaɗi. Amma gara wannan ciwon akan ya juri ganin mahaifinsa cikin wannan yanayi. Khalil hannuwan sai ya riƙe shi sosai. Akram ya fito da dawo da mota kurkusa yadda za su iya saka shi da an fito zuwa asibiti. Inna Momi da Ami sai kuka suke suna kiran sunansa. Baba Halilu ya fi kowa tsorata da yanayinsa, yana mai tur da nacinsa na son jin koma menene yake ɓoyewa. Idanu a rufe, zuciya a kwantace, Abba yana kwance akan gadon asibitin. Muryoyin iyalinsa suke shiga kunnuwansa sama-sama. Ayo ya sake sadakarwar cewar Audi ya fi karfinsa kuma ba shi da zaɓi da ya wuce ya ci gaba da ɓoye kansa ko don gudun faruwar mummunan al'amari ga iyalin ɗan uwansa. Sai dai kuma ya sani cewa muddin yana numfashi ba zai iya rantsa idanu daga halin da ɗan kawunsa Malle, wato yaya ga mahaifiyarsa, ya sanya iyalin jininsa ba. Tunaninsa kullum me zai yi wanda zai ankarar da makusantansa da waɗanda abin ya shafa cewa shi Jamalu shine ɗan da Magajiya ta haifa wa Iro, ba Audi Malla ba. Hannun Ammi da ya ji a cikin nasa ne ya sa shi juyawa ɓangaren da take zaune. Idanuwanta sun kankance sosai saboda kukan da ta yi. Gajeren murmushi ya yi mata yana girgiza kai a hankali, sannan cikin sarƙewar murya ya soma magana. Arkam, waye Arkam? Ta tambaye shi tana rankwafowa yadda za ta ji me yake cewa. Arkam ko Akram? Cewar Inna tana taɓo Akram ɗin wanda ya mike da saurinsa. Tashi, babanka yana kira. Abba sai ya dinga girgiza kai har sai da Amma ta ce, Arkam ɗin da kake nufi, Abba? Ih, lokacin kowa ya matso bakin gadon hankali a tashe. Hajiya Munawwara da ta gama yarda cewa mijin nata yana da wani ɗan a waje, sai jikinta ya sanyi. Duk da haka tana jin in dai ɗan aure ne ba za ta iya rabuwa da mijinta ba. A bayyane take cewa, Allah ya sa ba ɗanka ba ne, Abban Khalil. Idan kuma jininka ne to Allah ya sa da aure ka haife shi. Hannunta Jabir ya ɗan matsa ta kalle shi, sai ya nuna mata matar Khalil a gefen su. Hawayenta ta goge da mayafi ta ce, "A wai nan so kake yi na yi shiru saboda surika? Lalle ma Jabir baka san yadda mata ke ji ba idan aka ci amanar su." Ita Ikilas ɗin ce ta ce wani abu, ta kai kallon ta kan Ikilas wadda ta shiga kaɗa kai cikin sauri. Hararta inna ta yi ta nuna mata ƙofa, zo ki fice kafin mu yi abin da muka saba gaban 'ya'yanki. Haba, a ce mijin kina kwance ma bakinki bai huta ba. Murmushi Abba yana kallon ta sunkuyar da kai za ta fita. Yadda take tura baki kamar wata karamar yarinya tana dan satar kallon inna sai da ya ba wa kowa dariya. Gadon ta kalla ta yi sa'ar haɗa ido da mai gidan nata, wani jin hanci ta yi da ɗan ƙarfi na wadda aka yi wa ba daidai ba ta ce, kana buƙatar wani abu ne kafin na fita? I ɗin da zai ce mata bata gama bata ba ta dawo ciki da sauri tana cewa in na kiran mijinta ta amsa.
Kada ki ce ban yi miki biyayya ba, amma dai kin san amsa nasa kiran yanzu yanzu sai ya yankar min tikitin aljanna. Ana jimamin rashin lafiyarsa ana murmushi. A haka Khalil da Baba suka same su tare da yayyen Hajiya Munawwara da suka shigo dukkaninsu. Bayanin abin da ya tado da ciwon Baba yake musu. Ammu ta lura da motsa bakin da Abba ke yi. Ta fahimci kamar yin maganar yana ba shi wahala. Sai ta zaɓi yi masa tambayoyi ko za a dace ya amsa ta hanyar motsi da kansa. Abba, so kake ka yi mana bayani game da Alhaji Audi Karam? Kasa faɗa yi da baki, ya dage ya ɗaga kai a wahale. Akwai alaƙar jini tsakaninku? Kowa sai da ya zuba ido domin ji ko ganin isharar amsarsa. Da dukkan ƙarfin hali da cijewarsa ya sake gyaɗa kai. Sai dai yanzu yana yi ya ji wani irin abu kamar saran takobi ya ratsa wuyansa. Raɗaɗi da zugin da ya kwashe shi duk da kasancewarsa a kwance ne ya yi sanadin tsananta bugun zuciya da rawar jikinsa. A rikice ɗakin ya ɗau salati kafin su nemi likita, jikinsa ya saki ya daina motsi. Arkan, ba za ka tashi ka ɗauko ta ba? Hajiya Manga ta ce da shi yana kwance rubta ciki ya ɗora kansa akan filo. Waigowa ya sai ya kasa magana saboda yanayin da ya ganta a ciki daga jiya zuwa yau. Ta zabge sosai kamar ba nannansa mai ɗimbin kwarjini da suka ido ba. Cikin sanyin jiki ya tashi yana jin kansa na wani irin ciwo. Nan nake rabu da ita kawai, tunda Buroda Shahid ya ce tana gidansa kuma lafiya take. Ina ganin ba sai mun ci gaba da damuwa ba. To mahi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.